Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa murabbina wa qurratu a'yunina Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'du, ‘yan uwa masu tarin albarka, muna yi kowa da kowa fatan alkhairi, muna yi muku kuma barka da yau, barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka. Kamar yadda aka sani, insha Allahu, kamar kullum, ba tare da ɓata lokaci ba, a wannan gida mai tarin albarka muna ɗauke da sirrin li'ilafi akan sagau ko zaburo, duka babu inda ba ta aiki wannan sirri. Sannan kuma tana aiki akan dafa'i da dai abubuwa da dama wanda in muka ce za mu tsaya mu ta bayani, to har 'yan uwa za su ƙosa da tsayawa su saurari abin da ke magungunan da ta ƙunsa. Shi ya sanya sai dai a yi ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Kamar yadda ake gani, wannan li'ilafi ce wanda duk yake so Allah ya kiyaye shi daga sharrin dukkanin wani mutum mai lumfashi. In dai mutum zai yi lumfashi, to Allah ya kiyaye ka daga sharrin shi, to ka samu farar takarda. In ka samu farar takarda, sai ka ainihin rubuta li'ilafi Quraysh ilafihim rahilata shita'i was-sayf falyabudu rabba hazal bait alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Yadda za ka yi rubutun, sadda ka ɗauko takarda, ana so ka yi ƙoƙari ka ɗauke numfashinka duka har sai ka gama rubutawa. Ana so ka yi ƙoƙari ka ɗauke numfashinka duka. Idan ka ɗauke numfashinka duka ka gama rubuta, to duk wani mutum mai numfashi ba zai iya ce ma komai ba, babu yanda zai yi da kai. Amma in har ka saki ka maido numfashi, to ta zamana sai dai ta zama dafa'i. In mutum ya neme ka da sharri ba zai same ka ba. Kawai ta zama dafa'i kawai. Amma in dai akan zaburo ka faɗi ne, ɗauke numfashi za ka yi duka sai ka gama rubuta. In kuma akan dafa'i ne, to rubuta za ka yi, kana yi kana mai da numfashi, sai ka naɗe, sai ka naɗe takardar. Sai ka naɗe takardar, sai ka samu farin zare sai ka naɗe. In ka samu farin zare ka naɗe, sai ka je ka samu kingin ainafin lufafi. Sai ka samu kingin lufahi sai ka sanya. Kingin lufafin ba sai na gawa fa ba. Ga wanda aka ɗinka ɗan ƙyallen sai ka samu, sai ka haɗe da layar, sai ka samu wani ice ana ce mai saɓulaukinka. Ganye ne, sai ka ɗan je ganyen za a baka ba iccen ba. Za a gan shi kamar su ƙaiƙayi kuma kan masheƙiya, sai ka ce a baka saɓulaukinka. Idan aka baka wannan, sai ka zo sai ka tattara su, sai ka haɗe su zama laya guda, sai ka je ka ba baduku ya ma laya marar hanci. Laya marar hanci za a yi ma. To insha Allah in ka aikata wannan da laya marar hanci, to insha Allahu ka riga ka haɗa zaburo ka faɗi, ko kuma in kai lumfashi ka riga ka haɗa dafa'i. Wannan sirri ne mai girma Wanda ba kowa zai iya ba ku wannan sirrin ba, sai mu da Allah ya sanya ba mu damu da sai an ce kaza ba. Saboda ƙarancin lokaci muna taƙaitawa a nan. Insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Masha Allahu la quwwata illa billah.